To amma jikin a haka koko har da shekarun?
Har da shekarun.
Har da shekarun. Yanzu ya kai shekara nawa?
Yana 10 da watanni.
A'a. Nawa?
Bai kai 11 ba.
Shekarun haihuwa.
April ne.
Yanzu shekara ta 10? Allahu akbar. Wallahi ina ɗauka zai kai 20 da wani abu kila ko 30 da wani abu. Allahu akbar. Eh? Okay, to lalle. To ita yake bi. Allahu akbar. To idan an ka samu wannan ilimin cikin waɗannan shekara 10. Eh?
Da sauraron irin naku ne kuma ana.
A wannan ya wuce ilimi da ya wuce da saurare malam. Ilimi gare shi wani haƙiƙa ne. Eh? Ina saurare ne. Yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ya ka dai wata hikima ce ta Allah. Wata aya ce da cikin ayoyin Allah cewa inna Allah ala kulli shay'in qadirun. Allah yana iya yin komai, ba abin da ya gagari Allah. Amma ai a ce mutum ɗan shekara 10 ya tara abin da ya tara, ai kaga akwai ban mamaki. To da yake an yi wasu magabata ne haka nan. Su ɗan Abbas duka Allah ya ba su ilimi suna matasa. Ƙwarai kuwa. To Allah ya sa albarka. Allah ya ƙara haske kuma ya yi jagora. To kaga yanzu ilimi kamar kowace ni'ima, ni'ima ce babba. Ko cikin ni'imomi ni'imar ilimin addini babba ce. Don in banda imani ba abin da ba wata ni'ima da aka gaba ga ilimi. Imani kawai a gaba gare shi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ke nufin alheri gare sai ya bashi fahimtar addini. Cikin Qur'ani kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa yutil hikmata man yasha'u. Wa man yutal hikmata faqad utiya khairan kathira. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. To alhikima nan shine ilimin addini. To kaga ni'ima ce. Al'adar ni'ima kuma in Allah ya maka ni'ima, so abin da an ka nema gare ka gode mishi. Mataki na godiya na farko shine ka ƙara ibada bisa ga wadda kake yi. To shi alama ka gode. To kaga ilimi da yake shi Allah ya taimake shi yana nan yana da'awat. To kada a ja da baya. Sai dai a yi ƙoƙari a yi saitin da'awat. Kada ta tsallake Alƙur'ani da sunna akan fahimtar magabatanmu na ƙwarai. Wasu abubuwa na gefe duka to ba su dace da mai da'awa ba. Mai tsayin mu. Duk abin da ya tashi daga duk wata fahimta wadda ba ta salafu na salihi ba, to ajiye ta gefe. Ƙwarai, tallata ta bai ma da wata fa'ida. Don su adda shaida alkhairi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisai sun tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin mutane su ne ƙarni na, jama'ar da mun kai rayuwa tare da su. Sahabbai kenan. Sannan masu bi musu tabi'una, sannan masu bi musu tabi'ut tabi'ina. To duk wata fahimta da ba a samu gare su ba wadda ta zo daga baya, to mu ba mu ɗaukar ta fahimta ta ƙwarai. Za mu ɗauke ta matsayin kuskure, don ba za mu ce sun yi kuskure waɗanda na baya sun yi daidai ba. Madalla. Abin da ya zo da baya shi za mu ɗauka kuskure, nasu zai zama daidai. Don haka a yi ƙoƙari a tsayar da da'awan nan ga abin da ya tabbata cikin Ƙur'ani da kuma sunna tabbatacciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama akan yadda su waɗannan salaf, waɗannan da Annabi ya washe da alkhairi, yadda sun ka fahimta. Duk fahimtar ta saba mata su, mu hita batunta. Ba ta ƙwarai ba ce. To insha Allah ta'ala in an kai haka nan, to lokacin Allah zai samu da'awa albarka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah shi mishi rahama, cikin wasu rubuce-rubuce nashi ya ce masu da'awa sun kasu kashi biyu. Akwai masu da'awa suna kiran mutane zuwa ga abi Allah. Sannan akwai wasu suko suna kiran mutane ne domin a girmama su ko a kawo musu abin duniya. To kaga irin waɗannan da'awar su ko ina ba za ta je ba.
Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Kawai Allah yana karɓa ne daga masu taƙawa. Masu taƙawa nan yana nufin masu ikhlasi. Abinda an kai saboda Allah, to shi Allah ke karɓa. Amma duk abinda an kai ba don Allah ba, da wata manufa ta duniya, to ba ruwan Allah da shi. Kuma komi kyawun sai Allah ya ruguza shi. Amma in ka yi don Allah, baka da wata manufa illa Allah, to ko da akwai kuskure, Allah tabaraka wa ta'ala zai rufe ma kuskuren kuma ya yafe maka. Ya san ba da gangan kai ba. Don haka mataki na farko na da'awa shine ikhlasi, a sa ikhlasi. A sa ikhlasi. Sannan na biyu kuma a sa haƙuri. Don mai da'awa dole sai yayi haƙuri. Daga cikin da'awa al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Umarni da aikin alheri da hani daga munkari. To munkari, abin ga da zaka umarni ku yi kaza, ku yi kaza, mutane ba su saba da shi ba. Mafi yawa wani abu ne sabo kake son ka ɗora su, don haka dole komi za su iya yi ma. Hakan ga kuma wancan abu da kai declaring munkari wanda kake son ka raba su da shi, tun tasowar su iyayensu da kakanni shi suke yi. To kuma ka ce yanzu kake ka raba su da shi. Kaga ashe babu jan aiki kamar da'awa. Don haka komi suna iya yi maka. To sai an yi hankuri. Tabaraka wa ta'ala yana cewa latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Yace wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur. To waɗannan biyu su ne makaman da Allah ya ba mu, as-sabru wa taqwa. So sanda duk ka sa su gaba, to wallahi babu wani maki da ka iya kai ka ga ƙasa inda ka riƙe su. Don hakan ga a yi hankuri. A jiya kai kamar baka jiya ba. Mu can da yake mu ma mun faro da ƙuriciya, akwai sauran ƙuriciya, amma dai ba shekara 10 ba. Ko na fara wa'azi ina ganin na kai shekara 20 ko 20 da wani abu. Kaga na ɗara shi kenan. Madalla. To lokacin nan saboda ƙuriciya hankali bai kawo ba, hankali bai cika ba. Mun yi ta abubuwa. Duk wanda ya magana ka ce sai ka ba shi amsa. Duk abin da ya faru ka ce sai ka yi magana game da shi. Sai yanzu muka gano ashe duk kurakurai ne. Wata magana bai, in ma ka sa bakinka gare ta ma ka yi promoting ɗinta. Maganar banza banza ake yi da ita. Shikenan sai ta tafi ga banza. Amma in ka ce kai sai ka yi ma, don wasu ganin suka yi, in an ka faɗi ba su faɗi ba kamar sun kasa. Ai ba kasa ba ce. Wata magana bai ko kamata ka sa bakin ka gare ta ba. Ƙwarai. Sannan wasu abubuwa da ke ta tasowa kuma su ma bai kamata ma a sa baki, mai da'awa ya ci gaba da da'awa ta yi. Don shaiɗan ke kawo irin waɗannan lokaci lokaci don ya karkatar da mutane daga da'awat. Maimakon karantar da mutane sai a dawo yaya game da wani abu wanda bai kai ya kawo ba. Madalla. To kaga sai an yi hankuri. Sannan kuma mai da'awa yana da buƙatar ya tsaya da kansa. In mai da'awa ya zan dogari yake ga wasu, to ran da ya faɗi abin da ya saɓa musu, an samu matsala. Don ran na abin da sun ka saba sai su ce to in baka bar magana kaza ba, kuma kila maganar Allah ce ko ta annabi, sai su ce lalle sai ka bar ta, in baka bari ba kuma mu mun jaye hannunmu. To shi yasa dole mai da'awa kuma sai ya tsaya da kansa. A samu wani abu wanda za a tsayawa. Duk wani wanda zai kawo gudunmuwa ya san ko da gudunmuwarsa ko babu dai za ka rayu. Kuma ya sani ba ga gudunmuwan nan tashi ka dogara ba. To lokacin za ku zauna lafiya da su. Amma sai duk mutum ya ga cewa baka iya kan hukumi sai ya yi ma, to zai ƙoƙari ya mallake ka. To Allah ya shiryar da mu. Allah ya ƙara ma ilimin ku albarka. Kuma Allah ya ƙara daidaitar da ku ga abin da yake daidai. Yadda an ka fara lafiya, Allah ya gwada mana mun ƙare lafiya. Allah ya tufa mana asiri ya sa mu cika da imani. Wannan ziyarar da haka min kuma na gode ƙwarai, na yi murna. Allah ya saka muku da alheri. Yadda kun ka zo lafiya, Allah ya maishe ku gida lafiya. Madalla.
Ai dama wannan kusan shine dalilin ziyara.
To.
Zuwa a ba da shawarwari a
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Tafiyan. Shine kusan dalilin da yasa ake ziyarci irin ku da kuka daɗe a Kuma jagorancin tafiyan.
Gaskiya ne.
Da ake gina matasa da kuma sauran al'umma, ake ba da gudunmawa a cikin addini da ƙasa baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Shi yasa yake ta jin ku, yake ta jin ku, yake ta
Allahu akbar. To.
Shi ne dai Allah ya kaddara za mu zo.
Allahu akbar.
Kuma a kawo ziyaran a samu shawarwari.
Gaskiya ne, madalla.
Kuma ai an samu babban guzuri.
To alhamdulillah, Allah ya taimaka.
Abubuwan muka tafi.
Mun ci riba a yau.
Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka, Allah ya sa a wanye lafiya. Madalla, to sai hoto ko?
Allah saka da alkhairi, Allah saka.
Eh, wane? To, okay, to.
Yayin nashi ai muna da yawa.
Eh?
Ɗaya nan.
Eh?
Ga ɗaya nan.
To.
Ta can ga.
Okay, duk tare kuke? Ai na ɗauka shi wannan Sokoto yake. Okay, to, Allahu akbar. Lallai, to sannunku.
Shehin Nijar ai.
To.
Malam Usman shi ne.
Eh, shi ne muke tare da shi a can Nijar ɗin.
To. Okay, can Nijar?
Eh, shi ne Sheikh Usman da ya mana wannan hanya.
Okay. To. Allahu akbar, sannu. Madalla.
Muna godiya. Muna godiya, Sheikh.
To, sai jawabin shehi.
Allah saka da
To, kai ma ka ga sai kai jawabi. Ƙwarai, ya kamata ka ce wani abu.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa mu da babban shehinmu wanda mun saba koyaushe muna jin shi, muna jin karatuttukan shi wanda yake yi.
To, madalla.
Domin ni gaskiya da farko ba ma tunanin ɗan Sokoto ba ne.
To.
Gaskiya dai tunanina ko Zamfara ko irin wannan ƙasashen.
Okay.
Amma da muke ji da mahaifinmu sai ya ce ai ɗan Sokoto ne shi.
To, gaskiya ne.
Amma dai muna ta tunanin yaushe za mu zo Sokoton, to sai ga shi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mu wannan Sokoto.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To shi ne ya Sheikh Usman sai ya ce to gaskiya ya kamata mu kawo ziyara, muka ce dama yana da cikin abubuwan da muka tsara na kawo ziyara ga Sheikh Bello Yabo.
Alhamdulillah.
Amma dai sai mana wata hanya da za mu zo da sassafe.
To.
Ba saboda ziyaru sai sa mu zo da sassafen ba.
Gaskiya ne, to.
Sai lokacin ya ɗan gitta Muna neman afuwa.
Ba matsala, eh. Babu komi.
An ce ƙarfe 10 kuma yanzu mun kai
11 Babu komi, ba matsala.
Allah saka da alkhairi, Allah saka da
Madalla. Na gode ƙwarai da gaske, na yi murna. Na yi murna ga wannan ziyarar.
Muna godiya, Sheikh.
Ƙwarai. To, madalla.